Kasance muna kwana na kailula ba, kwanan da aka yi na hanci, wala na tagadda, ba mu kasance muna cin abincin rana ba, abincin kalaci, illa ba'dal jumu'a, sai bayan sallar jumu'a. Wannan iya cewa to ai ijtihadi na nasu, sai ya ce fi ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Sun ka ce ga Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi a cikin sahabban manzo Allah ya ce ma kunna naqilu wala na tagadda illa ba'dal jumu'a, kuma ya ce fi ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Ba a samu wani sahabi guda da yayi masa Sahal inkari ba cewa kenan ashe sallar jumu'a tana da lokuta guda biyu. Suka ce wala yusamma qa'ila wala gada illa ma kana qabla zawal. Sun ka ce ba a kiran abu da suna kailula ko a kire shi abincin rana sai abin da an kai kafin zawali. Kenan wannan yana nuna ma sahabban manzon Allah sun yi sallah kafin zawali. Kenan in wani ya ce ma zai sallar juma'a ƙarfe 9, in ka ji wani na faɗa da shi, jahili na. In yayi karatu ya san ba ma abu ne wanda wai adda wani ƙura ba. Hadisai na kamar rana lokacin azhar, don wannan hadisi na Sahal bin Sa'ad Sa'idi hadisi ne muttafaqun alaihi. Kai, akwai hadisai sun hiso shurin mataki. Akwai hadisin Jabir, Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda da shi. Jabir dan Abdullahi yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli al-jumu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallatar juma'a. Yaushe? Yace idza zalati shamsu, in rana ta karkata. Kuna fahimta? Fa nashabu ila jimalina. Jabir ya ce sai mu tafi zuwa ga raƙumman mu, raƙumman da suke amfani da su suna shayar da ruwa, shine fa nashabu ila jimalina fa nurihuha. Kuna fahimta? Yace sai mu tafi zuwa ga raƙumman mu mu hutar da su. Yaushe? Yace lokacin da rana ta karkata. Iza zalati shamsu, iza rana ta karkata, ma'ana hina tazulu shamsu. Abinda Jabir ya yi amfani da shi kenan. Yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli juma'a, annabi ya kasance yana sallatar sallar juma'a. Fa nasabu ila jimalina fa nurihuha, sai mu tafi zuwa ga raƙumman mu mu hutar da su. Ma'ana sun yi sallah masallacin manzo Allah, sun koma ungunnan su, sun buɗe bisashen su, sun kai su wurin sha, wurin kiyo don bisashen su huta, an bayyana musu sirri. Yaushe Jabir wanga abu ya faru? Yace lokacin da rana ta karkata, ma'ana sai sun koma gida sun yi wannan abin sannan rana ta karkata. Ashe an yi sallah kafin zawali zamanin manzon Allah ko ba a yi ba? Don haka sunna ce ingantatta ta manzon Allah, ya halatta a yi sallar juma'a kafin zawali, ya halatta a yi bayan zawali. Yadda ya halatta a yi sallar juma'a ƙarfe 1 na rana, a yi 1 da kwata, a yi 1 da rabi, a yi 1 da rabi, a yi ƙarfe 2, haka ya halatta a yi ƙarfe 9, ya halatta a yi 9 da rabi, ya halatta a yi 10, ya halatta a yi 10 da rabi. Ba wanda zai inkarin wannan sai jahili. In ka ji mutum yana kohon baki, Allah ya ji kan Malam Musa Ayuba Luko, ba dan ya mutu ba. Kusan wannan sunna lokacin da dan yaɗa ta, yan bid'a sun kai ta kuwa, sun kai kuwa su kuwa banza, kuwa ta hana ɗabbakar da sunnar. Kai, Allah ya ji kan mazan jiya, Allah ya ji kan mazan jiya. Ina naihan Shehul Muhaddis Allamatul Asar, wani malami kenan, Malam Auwal Albani Zaria. Allah ya ma wannan malami rahama. Wai kun san akan wannan matsala sai da an haka shi wai har gaban sarkin Zazzau. Wai mallamai na ka jayayya da Malam Albani, wai ya ce ana sallah kafin zawali, su ko suna cewa ba a yi. Don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Shi yasa gashi nan kullum ka ambace shi sai ka ji kamar shi na rayu. Saboda me? Saboda Allah ya samu rayuwa ta albarka. Waɗannan malaman babu su, babu labarin su, sun zama kamar abin da ba a yi balle a bada labari. To sunnar manzon Allah ɗaya a haka. Ina jin sai mu tsaya nan ko? Abu na ƙarshe shine abin da kun ka saba, addu'o'i. Ku yi ta addu'a ga talakawa arewacin Najeriya, Allah shi muna mahita. Yanzu dai ka san ba sai an faɗa ma talaka arewacin Najeriya cewa ana cikin matsala ba, shi da kai ne ya san bala'i ya kai bala'i, kuma babu maganin wannan bala'i sai an yi addu'a, a yi aiki tare suka tahiya, a yi addu'a a roƙi Allah, kuma a sai hitila kwai. Musanna ya ta ishara, ina nufin bindiga, wallahi ka sai bindiga. Yanzu duk mai hankali arewacin Najeriya ya san wallahi duk abin da aka faɗi ya san ƙarya ta. Gwamnatin tarayya ta wa mutane ƙarya, gwamnatin jiha ta zo ta wa mutane ƙarya. Abin da ya faru jihar Sokoto kwanan baya na motoci da an kaso, muna yaba, muna roƙon Allah ya sa a yi aiki da su. Abin da an kai, an yi abin da ya dace, amma kusan inda matsala take, za a ba da motocin a yi aiki ko ba za a ba suwa ba? Gwamnoni nawa sun kaso motoci an haka su an ka aji? Kun yi ta gani ko ba ku ta gani ba? Sannan wallahi wannan matsala dole mu tashi tsaye, mazanmu da matanmu da sarakunanmu da 'yan siyasanmu, a haɗu wuri guda. Ba maganar jam'iyya ta ba, tsakaninku da Allah, yanzu da jam'iyyar gwamnati da 'yan adawa duk sun kawo mutane. Yanzu duk wutar da muka buɗa ma jam'iyyar gwamnati, muna cewa Bola Tinubu bai yi abin da ya dace ba, gwamnoni ba su yi abin da to su 'yan adawa sun yi abin da ya dace. Shi yasa nace muku dukkan wajata illa dai kawai kadiba mai dama dama. Abin da ya samu ka son a kauda wani azzalumi.
Ko da wanda zai tahowa azzalumi na, yanzu kwatanta azzalumin da annan yana zalunci da azzalumin da aka sa ran ya taho, kamar kana kwatanta haƙiƙa na da zato. Ina fata ka fahimta. Don haka azzalumin da a sama a kare shi. Wato saƙo na abin da yake cewa ku yi duk yadda za a yi a ga cewa Bola Tinubu bai kai 12 na rana barar zaɓe. Wannan shi yasa babu wani laɓe-laɓe, babu wani abu. A Bola Tinubu ya zama kawai suna ne sori. In dai mutanen arewa sun ka sake zaɓen Bola Tinubu, akwai buƙatar Murtala Asada ya sake dawowa ya yi magana cewa jiha kaza tana cikin matsala? A'a, sai a ce jiki magayi. Yanzu dai kai ka san mutumin gabacin Sakkwato ya ɗau ƙuri'a ya jefa ma Bola Tinubu, wannan mutumin ya kamata a yi mai kabbarori guda huɗu. Mutumin Zamfara ya ɗauki ƙuri'a ya jefa ma Bola Tinubu, wannan mutumin ya kamata a tuhumi hankali ne. Kuna fahimta? Ku yi ta batun maganin masu rabon indomi da mallamai da za a ɗauko muku ga mallami na ko baki, mu ba mu ga bambanci ba, sai a ce lalle babu bambanci, amma cikin aljihunka. Saboda wallahi duk mai imani arewacin Najeriya ya san abin da ka gudana, ko babu komi akwai buƙata a ce an samu canjin gwamnati, kuma Allah zai taimake mu, insha Allah za a samu sauyin gwamnati. Amma abin da muka roƙo, Allah ya sa su gyara. Na faɗa muku, ɗan siyasa bai jin ko wani sako in ba faɗuwa zaɓe ba. In yanzu Allah ya baka dama ka haɗu da Ahmad Ali, ga ka gashi kun ka gaisa, daga ce mai ranka daɗe, a ji tsoron Allah a kula mutanen Sabon Birni, ka ce mai ranka daɗe, ko 12 ba haka yanar zaɓe, sai ka ji gaba da ya faɗi ras. Kuna fahimta? Amma to kana ce musu su ji Allah sun ka sani, labarin Allah suka ji ba su ko san shi ba. Mafi yawan 'yan siyasa haka suke. To don haka abin da nika cewa, ya Allah muna roƙonka, duk mai son arewacin Najeriya ta samu zaman lahiya, Allah ka taimake shi ko ina yake. Ya Allah muna roƙonka, Allah wannan gwamnati ta Bola Tinubu in za ta gyara ta yaƙi 'yan ta'adda, muna roƙon Allah ka taimake su. Ya Allah ka ba su nasara. Ya Allah in ba su yaƙi, ya Allah muna roƙonka, duk wanda bai da nufin a yaƙi 'yan ta'adda, ya Allah muna roƙonka in kujera gare kare ta. Ya Allah ka nuna mana kafin zaɓe, Allah ka ɗauke shi mun huta. Mu wallahi babban buƙatar mu sai dai in ba a samu ba to ya faɗi zaɓe, amma ba mu ko son a yi zaɓen da shi.